Kalaman mawaƙin jam'iyyar APC kuma wato fitaccen mawaƙin nan na jam'iyyar ta APC Dauda Adamu Kahutu Rarara na ci gaba da trending da kuma yamutsa hazo a shafukan sada zumunta, inda mutane da dama daga jam'iyyu daban-daban a jam'iyyar ma ta APC Rara na ci gaba da suka na tona shan caccaka daga wasu 'yan jam'iyyar ta APC. Duk da yake shi ma Raran ya caccaki wasu 'yan APC cewa su wato suka yaƙe su a lokacin yaƙin neman Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, amma yanzu abin takaici shine yadda ga su da sun ɗare kujeru amma an bar su Raran a gefe. Raran dai ya nuna takaicinsa kan yadda aka zaɓi ministoci ba tare da neman sa ba ko neman shawararsa ko kuma ba sa zaɓi. Wannan dai yana ɗaya daga cikin abin da ya fusata mawaƙin jam'iyyar ta APC Dauda Adamu Kahutu Rarara, inda ya fito ya taron 'yan jarida kuma ya bankaɗo sirrin ita APC da ma wato tona asiri. Sai dai kuma wasu na ganin cewa sukar Buhari da Raran ya tamkar wani abin kunya ne a gare shi, domin kuwa shine mutumin da ya fi kowa tallata Janaral Muhammadu Buhari a wancan lokaci. Ana ta kuka ana tsiwa a wancan lokaci, amma Raran ya rufe ido ya ce ai Buharin da kawai za a yi, kuma bayan an yi Buharin duk wasu kurakurai da ke faruwa a arewa wato Raran ya kasa faɗin su ko kuma fitowa ya barranta kansa da waccan tafiya. Yanzu haka dai za a iya cewa kalaman na Rara na ci gaba da jan suka da kuma cece kuce da tsegumi. A gefe ɗaya kuma wasu na kallon Raran a matsayin mutumin da ya ma shugaba Buhari butulci, kasancewar a cikin gwamnatin Buhari babu inda Rara bai shiga ba alfarmar wannan wato gwamnati. Sai dai a yanzu lokacin da Buharin ya sauka kuma Raran shine ya fito yake sukar waccan gwamnati ta Buhari da cewa ma shi Buharin ne ya kashe ƙasa. Sannan kuma ya ce wato suna ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata idan har za a yi wa wani abu musamman ma na ba da makami a yi masu, kuma a ce wasa waccan gwamnati ba ta yi masa adalci ba, ta ma yi niyyar ɗaukar rayuwarsa, wanda ya ce ya ƙalubalanci shugaban hukumar 'yan sanda na wancan lokaci da ya cire masa jami'an tsaro. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da suka fusata mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Raran har ya fito yana waɗannan kalamai. A gefe ɗaya kuma ana ganin cewa dai kalaman na Rara duka wani abu ne na kasuwar buƙata, inda wasu ke ganin cewa da ya samu irin biyan buƙatunsa a Abuja ba ma lalle a ji irin wannan labari ba. Yanzu haka dai mutane da dama ke fuskantar kalaman na Rara, inda wasu ke yaba masa suna ganin cewa ya faɗi gaskiya. Wasu kuma da dama kaso 90 cikin 100 na caccakar Raran ne kan abubuwan da ke faruwa a arewa ya kasa magana. Amma yanzu da ta shafe shi aka fara watsi da shi, yana zuwa yawonsa Abuja baya samun komai. Sannan kuma gashi ya yi wa ɗumbin magoya bayansa alƙawarin zai canza musu rayuwa. Wannan dai shine babban abin da ya damu Raran a yanzu. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku akai. Wassalamu alaikum.